أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. Masu biyar wannan tasha a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Hasken Alƙur'ani. Shirin da a cikinsa muka tafo muke magana akan musulunci a mahangar Alƙur'ani, wadda mun zo ga ginshiki na farko muke ta magana a kai har yanzu. Shine ginshiki na farko ga musuluncin da Alƙur'ani ke so musulmi ya zama yana da shi, shine imani. Imanin nan kuma mun yi bayanin wasu daga cikin siffofin mu'minai, muka bayyana wani abu daga cikin abin da Alƙur'ani ke kira siffofin mu'minai na musamman, cewa su ga yadda suke. Yadda suke nan su ne kaza, su ne kaza, su ne kaza. Mun karanta wasu ayoyi daga ciki, muna iya ci gaba da karanta waɗannan ayoyi yanzu, musamman Suratul Mu'minun muke da ita musamman, wadda a Ƙur'ani ya kawo ta gaba ɗaya, tana maganar mu'minai suwaye. Bismillahir Rahmanir Rahim tace qad aflahal mu'minun. Mu'minai kam sun rabauta, haƙiƙa sun rabauta. To kamar sai aka tambaya suwaye mu'minan nan kan, sai ya ci gaba da cewa alladhina hum fi salatihim khashi'un. Wata sifa a cikin sifofin mu'minai. Bayan a baya mun karanta waccar aya da take magana suna da tawakkali ga Allah ta'ala a ƙarshen shirin da ya gabata. To bayan nan kuma duk wasu sifofin nasu suna da khushu'i a sallarsu. Kamar da muka ta magana akan iqamu sala, sallah da muhimmancinta, to a sallar tasu ga yadda suke. Idan kuma suna yin sallah din a aikace, to a sallarsu suna da khushu'i. Walladhina hum anil lagwi mu'ridun, sannan kuma ba su babu lagawu, suna bijire masa, suna kau da kai gare shi, ba sa duk wani abu na wargi, in ji Bahaushe, da wasanni. Menene lagawu? Abin da babu wata ma'ana wajen yinsa. Lahau shine wasa, lagawu kuma shine abin da yake wofi, babu wani abu da za a samu wata manufa don yinsa. To mu ne kwata-kwata abin muminai babu abin da ba shi da manufa. Me yasa? Saboda Allah ta'ala alhakimu ne Yesu da hikima a cikin halittar da ya yi. Shi yasa ma yake cewa afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. A ƙarshen Suratul Kahfi yake mana magana kar mutum ya wannan tunanin, ko kuwa wata ayar da yake cewa ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna hum la yuftanun. Ahasiban ayahsabu al-insanu an yutraka suda. Kai mutum yana tsammanin za a kawo shi a bashi a sake shi sake, ba wani kaidi, ba wani dalili, ba wata manufa, ba zai yiwu ba. Da manufa. Abin da ba shi da manufa shine lagawu. Kawai ana yi ne dan shi kansa wanda yake yin abin da yake lagawu ne, za ka bai da wata manufa da yake so ya cimmawa da wannan abin. Yana yi ne kawai na ɓata kansa lokaci, ko yana nishaɗantar, yana shagaltar da kansa, saboda ba shi da wani abin yi na kirki, sai ya zo ya shagaltar da kansa da wannan. To muminai babu su babu lagawu, komai za su yi da hikima. Abu da yake da hikima shine akwai dalilin da yasa aka yi shi, akwai kuma manufa da ta sa za a yi, kuma akwai natijar da za a cimmawa. Walladhina hum anil lagwi mu'ridun kenan. Duk abin da yake lagawo ne, da haka al'amuran rayuwa, duk ayyukan da ake yi, duk abin da aka tsara, duk wasu shirye-shirye da za a yi, idan bai bayyana wa mumini a fili cewa wannan abin ga dalilin da sa za a yi shi, kuma ga manufar da ake so a cimma, kuma ga natijar da za a kai in aka cimma wannan manufar.
In abu bai bayyana musu haka ba, mumini ba za su tunkari abu ba. Haka duk wani abu da za su yi a rayuwar duniya da suke yi a ƙarƙashin wannan hangen da muka yi bayani a ranar farko ta wannan shirin wannan shekarar, ar-ru'yal kauniyya, yanda mutum yake kallon al'amura, muka ce shi musulmi yana kallon akwai mahalicci wanda ya halitto shi da wata manufa, kuma ya kawo shi wannan duniyar ne zuwa wani lokaci zai kai shi gaba a wajen da ake cewa lahira, kuma a lahirar nan za a ba shi sakamakon abin da ya yi a nan, shine masaukin dawwama na aljanna in ya yi abin kirki, in bai yi na kirki ba ya yi abin tsiya na azaba. Haka kenan duk abin da za a yi a duniyan nan an gaya masa akwai dalili, saboda Allah ta'ala yana cewa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Da haka Allah da ya halicci rayuwa ya halicci mutuwa dan a aiki ne a ga waye ya fi yin aiki mai kyau. Da haka akwai manufa. In aka yi aiki mai kyau nan sai ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Kuma duk wanda ya abin kirki ya abu mai kyau ɗin nan, idan ya je lahira za a ba shi ladansa goman abu ɗaya da ya yi ne. To in aka ba shi wannan ladan, me sakamakon ladan me zai amfana masa? Zai ba shi aljanna. Ladan da kai shine zai baka aljanna. Haka akwai dalilin da yasa ake rayuwa a duniyan nan, shine jarrabawa. In an jarrabawa, meye natijar da za a kai gare ta? Za a tantance wanda ya fi kyautata aiki. Wanda ya kyautata aikin nan da wanda ya fi kyautata aiki, in suka kyautata aikin suka je kyakkyawan aikin nan, me zai ba su? Zai ba su rahama. Za a kai ga wannan natijar. To wannan shine tsarin mumini, babu lagawa a cikin lamarinsa. Duk abin da ba zai taka rawa a cikin waɗannan abubuwan uku ba, na a yi kyakkyawan aiki, a samu kyakkyawan lada, a samu rahama, duk abin da za a duniya in baya daga cikin abin da za su taimaka waɗannan abubuwa ukun su aiwatu daidai, lagawo sunansa. Mumini baya shiga irin waɗannan sabgogin, baya aikin da zai zama lagawo ne. Shi yasa Allah ya ce su muminai su ne waɗanda anil lagwi mu'ridun, ko da wasa ba sa kai kansu, ba sa kai fuska ga abin da yake lagawo, kau da kai suke gare shi. Duk wanda baya kau da kai ga lagawo, yake yin wani abu wanda bai san sakamakonsa zai kai shi ga rahama ba, to bai cika mumini ba. Haka musulmin da musuluncin da alƙur'ani yake so shine wanda ya cika wannan sifofin. Yace wallazina hum lizzakati fa'ilun, kuma su ne waɗanda suke aiwatar da aikin zakka. Zakka da muka faɗa a shirye-shiryen suka gabata, mun yi ishara ga cewa zakkar da take ƙarƙashin innamal sadaqatu lil fuqara ita ce zakkar da ake yi ta wajibi. Sauran kalmar zakka cikin alƙur'ani in ba da ƙarina wannan take nufi ba, tana nufin kawai infaki ne. Infaki kuma mun ɗan yi bayani a kansa a shirye-shiryen da suka gabata. Muna iya ƙara kalma ɗaya biyu Allah yanzu a kai. Infaki yana nufin ba da wata dukiya, ba da wani ƙarfi, wato duk wani abu da za ka yi, cewa ce alif lam mim zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mimma razaqnahum ɗin nan dukkan abin da Allah ya azurta ka da shi ne. Lafiya ce, ƙarfin jiki ne, tunani ne, ilimi ne, dukiya ce, hankali ne, mutunci ne. Duk wani abu da Allah ya baka za ka yi infaƙinsa. Menene infaƙinsa? Kuma ka aiwatar da shi, ka ba da shi a hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan abin da za mu ƙara ɗin yanzu kenan a kai, inda za ka bayar ɗin ya zama inda ya dace ne, ba israfinsa za ka yi ba, ba almubazzaranci za ka yi Da abin da Allah azurta ka da shi ɗin ba. Infaki shine ka bayar da abinka a gurbin da zai amfani. Misali, ga wani mabukaci, ga wani kuma ba shi da buƙata yanzu, sai ka zo ka ba ma wannan wanda bai da buƙatar abu, ka masa kyauta ka bashi a matsayin kayan infaki. Baka bincika gano waye yake da buƙata ba. Yanzu shi wannan bai da buƙata, akwai wani wanda ke da buƙata fiye da wannan, ba shi da buƙata asali, kana kallon ka fi shi wadatar abin da kake bashi. Waye yake buƙatar wannan abin yanzu? Shi yanzu gurbin da za a bashi ne, sai ka bashi nan ne. In kuɗi ne haka, in abinci ne haka, in tunani ne haka, in dabara ce haka, in fikira ce za ka ba da, waye yake da buƙatar ta? Za ka yi infaƙin wannan ƙarfin naka yanzu, waye yake da buƙatar ka ba da ƙarfin ka taimaka masa? Idan ka je ka ba da infaƙin ka a wajen da babu buƙata, ya zama ka ɓatar da shi a banza. Misali, a ce ga katangar, ka zo ka samu wani masallaci ka ce za ka fentinsa, alhali ga nan mabukata kuma wanda suke kwana babu abinci a gidansu, bari ka ƙara fenti a masallacin anguwarku. Wannan ba infaki kai wanda yake ya cika sunan infaki ba, ka dai yi abin da ranka yake so. Ga yara nan ba su da dama su je makaranta, ka je ka biya musu kuɗin makaranta, ka tanada musu yadda za su yi, ka saya musu littafin karatu. Waɗannan duk abubuwan da za ka yi na infaki shine ka duba gurbin da yake da buƙatar a ba da abin ka ba da. In ba haka ba, infaki bai zama infaki ba, ya zama ɓatarwa a banza. In ka bayar kawai ka bayar, amma sunan infaki zai hau kan abin da aka bayar da shi ne wajen da akwai buƙatarsa. In bai hau wannan gurbin ba, to ba sunansa infaki ba, sunansa wani abu. In ka yi kyauta, ka yi kyauta, sunansa kyauta. Idan kai rashin sa'a ma ka yi kyauta a gurbin, ka ba da abu a gurbin da ba buƙatarsa, alhali akwai inda ake da buƙatarsa, kuma Allah zai iya tuhumar ka. Ai da ya ce ka yi infaki ɗin, ba cewa ka infaki kawai yadda ranka zai ji daɗi ba, ka yi infaki ne yadda abin da kai ɗin zai tasiri yadda Allah yake da buƙata. Da haka infaki da wannan ma'anar, ka yi shi a gurbin da ake buƙatarsa. In ka ba da shi ba a gurbin da ake buƙatarsa ba, ka yi infaki ba, ka dai wani abin ka daban. To sifar muminai, wallazina hum lizzakati fa'ilun, ya ce wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Sannan a ɗabi'ar rayuwar muminai wajen mu'amalarsu ta biyan buƙatar sha'awarsu, suna takaituwa ne da abin da aka halasta musu a matsayin matansu na aure, ko abin da suka mallaka a matsayin bawa da ubangida, baiwa da ubangijinta. A iya wannan ne, wato masu kama kai ne a rayuwarsu. Bayan da za a yi marar kama kai ya ce ya zama mumini, mumini za a gan shi da kama kai ne. Wallazina hum li amanatihim wa ahadihim ra'un, kuma suna da cika alkawari, suna da riƙon amana. Muminai suna kiyaye alkawarinsu, suna cika riƙon amana, suna cika alkawari. Sannan ya ce wallazina hum ala salawatihim yuhafizun, kuma bayan sun zama suna da iqamus sala, suna kuma kiyaye sallar, ba sa wasa da ita, ba sa yin ta a wajen lokaci, ba sa yin ta yadda suka ga dama, suna yin ta da cikar ladubbanta, suna kiyaye ta, ba sa barinta ta tozarta. Lokacin da baka yi sallah akan lokaci ba da gangan, ka tozarta sallah, baka kiyaye ta ba, baka mutunta ta, baka alkinta ta ba. To komi na mumini daidai ya kamata ya zamo, wato babu wani ɓangare ɗaya da zai sako-sako, ya riƙe nan ya sako-sako da nan. Shine abin da muke magana. Muminin da Alƙur'ani ke nufin musulmi yana zamowa komansa daidai yake ba shi muhimmanci, babu abin da yake wa sakaci a rayuwarsa.
To in ya cika haka, Allah ya ce ula'ika humul warithun, waɗannan su ne za su ci gado. Me za su ci gado? Alladhina yarsuna firdausa hum fiha khalidun. Ce waɗannan su ne za su samu abin da muke faɗa na ƙarshen nan, an zauna an rayu, an yi aiki, an yi aikin nan, an samu ladansa, an samu ladansa, za a samu sakamakonsa shine aljanna. Ya ce Allah ya ce za su ci gadon firdaus kuma za su dawoma a cikinta. Wato wanda yake so ya kai ga abin da ake so a ƙarshe ɗan adam musulmi mumini ya samu, sai ya zama a komansa baya sakaci, baya sako-sako, duk abubuwansa da gaske yake yi. In bai da gaske ba yana da damuwa, akwai matsala a imaninsa, a musuluncinsa. Bai bar mu ba, mana da aya ɗaya za mu ƙara akan sifar muminai da take cewa inna ma ɗin nan. Aya ta 15 cikin suratul Hujurati yana cewa innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun. Ce kadai inna ma yadda muka magana killacewa take cewa in ba haka su ba yadda suke, haka suke kawai, cewa su ne ya suke mu'mine, su ne allazina amanu billahi wa rasulihi. Wannan abin yana ta dawowa, innamal mu'minun allazina amanu billahi, yadda makaranta a suratul Nur ya ce allazina amanu billahi wa rasulihi wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yadhhabu hatta yasta'zinuhu. Nan ma sai ya ce innamal mu'minun allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Anan kuma wata sifa da daban, sannan ba su shakka ba akan imaninsu, ba su kokwanto ba akan alƙawarin da manzo Allah yake gaya musu na Allah ya alƙawarin wa'ada Allahu allazina amanu wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istaklafa alladhina min qablihim. Wannan alƙawarin da Allah ya yi wa mu'minai, lam yartabu, ba su shakka akai ba. Mu'minin da yake da shakka cewa Allah zai ba wa musulmi iko su mallaki al'amuran gudanarwar duniyar musulmi, wannan yana da matsala in bai yi imani da wannan ba, in yana shakka akan wani alƙawarin. Wa yake shakka da alƙawarin Allah? Wa ya fi Allah cika alƙawari? Ya ce wa man aufa bi ahdihi min Allah, waye yake ya kai Allah cika alƙawarin da ya yi? To nan kuma ya ce mana wa'ada Allahu allazina amanu wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ard. Wannan aya tana gwada mana muhimmancin imani zai kai mu ga cewa mu yadda da alƙawarin da Allah ya yi. Me alƙawarin da Allah ya yi? Muhimmin alƙawarin da Allah ya yi wa mu'minai shine wa'ada Allahu allazina amanu wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ard. Allah ya yi wa mu'minai alƙawarin cewa zai ba su khilafar ƙasa. Duniyar nan za su yi iko da ita, amma za su zauna su yi bacci ne haka zai ɗauko ya ba su? A'a, sai sun yi gwagwarmaya, sun nema, sai sun yi himma, sun yi ƙumaji, sun sauya da faɗin da yake cewa inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Da waɗannan ayoyin muka tattara za mu ga imanin mumini wanda aka ce innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartabu, sannan ba su kokwanto ba akan alƙawarin da Allah ya yi din. Imanin da yake akwai kokwanto akan lamarin Allah, to akwai matsala a cikinsa. Musulmi na gaske shine wanda baya shakka da al'amarin Allah. Wato in muna so mu ga ma'aunan nan ga sunan kace-kace suna ta fitowa daga Alƙur'ani. Irin waɗannan musulmin Alƙur'ani yake so ya tarbiyantar. Waɗanne? Waɗanda ya ce mana innamal mu'minun, mu'minai fa su ne kaɗai waɗanda amanu billahi wa rasulihi, suka yi imani da Allah da manzo. Mu'minai ne amma kuma amanu billahi, sannan suka yi imani, ce kamar da ni maganar a baya da yawa. Da haka al'amanu ɗin farko, innamal mu'minuna farko, wannan ta darajar ce da aka ba wa musulmi gaba ɗaya. Musulmi ake nufi. To musulmi su ne wanda suka kuma yadda da Allah da manzo, suka karɓa imani. Kuma yana nufin ƙulla al'amarin itiƙadi mai girma mai ƙarfi, ka ƙudurci abu a ranka kuma ka yi iltizami da cewa za ka tabbata akan abin da imanin yake tattare da shi.
Za ka tabbata akan duk abin da imanin naka ya jawo maka. Ya jawo maka cewa Allah ya ce kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kar kai kaza, kar kai kaza, kar kai kaza. Duk waɗannan kai ƙudurta, kai ɗau alƙawarin za ka tabbata akan bin abin da ake so ka bi da gujewa abin da ake so ka gujewa. Kuma alƙawarin da Allah ya wa mu'minai ba kai shakka akai ba, ka kwanto shi ce summa lam yartabu, bayan sun yi imani da Allah da manzo kuma ba su yi kokwanto ba. Musulmin da yake da kokwanto da alƙawarin Allah bai cika mumini ba, saboda alƙawarin Allah gaskiya ne. Inna wa'adallahi haqqun. To tunda haka ne kuma ya ce wa man awfa bi ahdihi min Allah. Yaushe yake faɗa mana wannan? Yace inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. A ƙarshen ayar sai ya ce wa man awfa bi ahdihi, da ya ce fastabshiru bi bai'ikum, za su yi me? Su kuma za su yi jihadi bi amwalihim wa anfusihim. A ƙarshe sai ya ce to fastabshiru, da ya ce ishtara, to fastabshiru bi bai'ikum allazi bay'atum bi. Ku yi ji ga albashir, kasuwancin da da Allah ya sayi anfus ɗinku a matsayin shi kuma ya ba ku aljanna. Sharaɗin anfus ɗin me za ku masa da su? Za ku yi jihadi. Sai ce to wa man awfa bi ahdihi min Allah, wa ya fi Allah cika alƙawari? Babu. To idan ka yadda da wannan, kar kai kokonto. Sai ce waɗanda suka yadda da wannan suna samu wannan sifar, summa lam yartabu, sannan ba su yi kokonto ba akan alƙawarin Allah. Da suka yadda da alƙawarin nasa ne, wajahadu bi amwalihim wa anfusihim. Wannan yujahiduna fi sabili ita ce a nan ɗin ma. Bi anna lahumul janna, za su yi jihadi. Shine ce wajahadu bi amwalihim wa anfusihim, suka yi jihadi da wannan anfus ɗin nasu da ya saya kuma da dukiyarsu, fi sabilihi, a tafarkinsa. To in aka yi haka suka kai ga wannan, su ne suka cika sifar da ya ce ula'ika humus sadiqun. Waɗannan fa su ne masu gaskiya a alƙawarin da suka ɗauka na imani. Su ma imani ɗaukan alƙawari ne cewa na yadda zan bi Allah. Tun me yasa na yadda? Saboda na tantance babu wani mai iko sai shi, babu mahalicci sai shi, babu mamallaki sai shi, komai da komai nasa ne, shine mai kudura, shine mai iko. A wannan lokacin ne yadda da wannan. To wannan yadda da na yi zan bi shi, alƙawari na ɗauka, kuma na yadda zan ɗauka, zan bi hanyar, zan jure duk wahala da daɗi da suke kan hanyar. Da na yadda da wannan sai ce to wa'adallahu allazina amanu wa amilus salihati, gashi nan alƙawura kaza. Sai ce to akan alƙawarin in baka yi imanin sun malam yartabo, baka yi kokwanto ba akan imanin, baka yi shakka ba. In babu shakka nan ne mutum zai tafiya, saboda ba su da shakka, ba su da kokwanto akan alƙawarin Allah, sun suka zama wajahadu bi amwalihim wa anfusihim, shine suka iya kai nafsun nasu da amwalin nasu suka yi jihadi fi sabilillah. Da suka yi wannan sai Allah ya ce to waɗannan da suka yi haka humus sadiqun, su ne masu gaskiya. In mutum ya yarda da alƙawarin Allah, bayan da za a yi ya kasa yin jihadi fi sabilillah bi malihi wa nafsihi. To idan kuma yayi, Allah zai ba shi tambarin jinjina, ce ulaika humus sadiqun. Waɗannan su ne masu waɗanda suka gaskata abin da alƙawarin suka yi, su humus sadiqun, su ne masu gaskiya. Waɗanda ba su yi wannan ba, suke da kokwanto, ba su kai wannan matakin sadiqunan ba. Waɗannan kuma su ne da humul mu'minuna haqqan, su ne almuttaquna dai a lokaci guda da Allah ya ce mana. Da haka a fili ya bayyana mana nan kuma du babu kokwanto a cikin imanin muminin ƙwarai. Akwai riko da alƙawarin da ya yi a cikin imanin muminin ƙwarai. Akwai riƙon amana idan makarantar sul mu'minun. Akwai kamun kai, bayan da za a yi zamanto mai Galgalci da galagalanci. Idan wannan ta samu, sifofi da ma'aunan cikar mumini na gaske na musuluncin Alkur'ani sun tabbata gare mu. Insha Allah a shirin na gaba za mu ɗora a inda muka tsaya. Kafin shirin na gaba nake cewa Allah ta'ala ya sa mu samu wannan sifofin a tare da mu, mu tabbata da su a tare da mu, mu iltizami da abin da muka ɗauka har ƙarshen rayuwa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.